Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka da wannan lokaci. Da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Sharhin Dambe. Shiri ne da mukan ɗauko muhimman batutuwa, mu kira muhimman mutane su yi muhimman bayanai akan shari'a, wato maudu'in da muke tattaunawa akai. Kamar yadda kuke gani, ina cikin garin Sakkwato kuma ina tare da manyan baki guda biyu a cikin wannan shiri yau. A hannuna na dama ina tare da Alhaji Mamman Bashar Ɗanliti, wato sarki na masu harkar damben Najeriya baki ɗaya, haka zalika kuma sabon wakilin ƙungiyoyin dambe ne.
National Federation na Najeriya.
To, na National Federation na harkar wasanni na Najeriya gaba ɗaya shine wakili.
'Yan wasa, representative 'yan wasa.
Representative na 'yan wasa.
Da coaches.
Da coaches, shine representative nasu gaba ɗaya Najeriya. Muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri, Ɗan Liti. Hannuna na hagu akwai Shamsu Shagon Hassan Niga, matashi mai sharhi akan harkar dambe. Shamsu, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina fata kowa na cikin koshin lafiya.
Mamman Bashar Ɗan Liti, da kai za mu fara, ga ka cikin garin Sokoto, duk da muna da abubuwa da dama da za mu tattauna da kai yau. Bari mu fara da ga ka ka shigo Sokoto. Dama kai in ka shigo Sokoto akwai abin da ke kawo ka. Yau ko in ce wannan karon mi ka shigo ma Sokoto da shi, mi ka zo yi?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaika salam.
Ƙasa ga baki ɗaya da na ƙasashen waje, muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Kuma muna godiya ga bibiyar da ake mana saboda ci gaban dambe a Najeriya.
Masha Allah.
To, yau dai gani garin Sokoto, na zo wajen final na mai girma gwamnan jihar Sokoto wanda aka yi, wanda za a bi yau ranar Asabar, wanda ba a taɓa yin irinsa ba.
Wannan gaskiya ne.
Dan jihar Sokoto, tarihin Sokoto an yi manya-manyan 'yan dambe kuma an yi manya-manyan 'yan kallo. Sannan kuma daman cibiyar dambe idan aka ce sai an ce a garin a jihar Sokoto.
Gaskiya ne.
Inda cibiyar dambe ne. Kuma cibiya ce kuma ta ɓangaren in aka ce Jamus ko Arewa za a ce
Sokoto.
Za a ce Sokoto.
Gaskiya ne.
Saboda tun ba maman cewa idan aka za ana Lagos za a ce ga dambe nan tsakanin jihar Kano da Sokoto.
Kwarai da gaske.
Tsakanin kudu da arewa. Idan ka ce cibiyar kuma kudawa ita ce jihar Kano.
Wannan gaskiya ne.
Ko mutum yana so ko baya so, ko a wani gari kake, in dai kana so kai ba kuɗi ne a Najeriya, to cibiyar ka ita ce jihar Kano.
Duk da akwai masu jayayya suna cewa Plateau ce.
A'a, ai Plateau su da kansa a inda aka kirkiri ma, inda aka kirkiri kudu da arewa, a nan Kofan Mata aka kirkiri su mai joje da su wane ne.
Su ne asalin
Su ne asalin kudawa. Idan aka zo jihar Kano lokacin dan Alhaji suna zuwa, aka zo Kano za a ce ga damban nan tsakanin arewa da kudu, sannan ga damban nan tsakanin Sokoto da Kano.
Wannan gaskiya ne. Gaskiya ne.
To ko baka so ne, ko an haife ka ko ba a haife ka lokacin nan, to tarihin da ya ba da cewa dole ne ko kana so ka bana so, cibiyar ka tana can wurin in dai kai ba kuɗi ne. Kai kuma in dai ba are ne kai ko Jamus ne kai, to cibiyar ka tana Sokoto.
Wannan gaskiya.
Duk wani karar makamar za a ce ai Daura, za a ce ina ne, duk yan arewa ne.
Wannan gaskiya.
Amma dai cibiyar da inda za a ce Sokoto da magana ake faɗa Sokoto, jihar Kano ake faɗa. To mun zo garin Sokoto don gudanar da final wanda za a yi na farko, wanda aka sa abubuwa na karuwa da abubuwa na cigaban dambe.
Gaskiya ne.
A nan jihar Sokoto na za a yi final idan Allah ya da yau tsakanin Alasan, shi da yake dan arewa ne, kuma dan arewa, dan Gwaranya ne, da kuma Bakude Shagon Kosilaye, kuma dan Sokoto.
Gwaranyo local government.
To kaga abin ya shafi ruwa biyu ne.
Ruwa biyu ne.
Ka san abin da yasa shi Yawwa, a'a, ba Sokoto kuma, Sokoto da Sokoto.
Sokoto da Sokoto ce za a yi ba.
Idan ka biyo ta ɓangare can ɓangaren kudu, to Shagon Kosilaye yana jihar Kano.
Yana jihar Kano, wannan gaskiya ne. Haka ne.
Ka biyo ta ɓangaren kudu. Sannan kuma idan kuma ka biyo ɓangaren kuma arewa, shi Alasan yana ɓangaren cewa Sokoto.
Wannan haka ne. Wannan gaskiya ne.
To kaga To kuma idan kuma ka biyo ta haihuwa, to za a ce shi Alasan saboda an haife shi a Gawan Bature, amma ainihin iyayensa dan Plateau ne, amma shi ba dan jihar Kano ne.
Shi ma dan jihar Kano ne.
Shi ba dan jihar Kano, tunda a Gawan Bature aka haife shi. Shi kuma an ka biyo ta ɓangaren kuma Shagon Kosila, shi kuma dan jihar Sokoto ne, tunda an haife shi a jihar Sokoto. To kaga abu ne wannan zumunci wanda zai hada zumunci, kuma idan mutane sun gane kenan, ba abu ne na rigima, ba abu ne na hayaniya, abu ne na wasa, a yi lafiya a ƙare lafiya, wanda idan Allah ya ba mutum rabonsa ya samu.
Wannan gaskiya. Wannan gaskiya. Wannan gaskiya ne. So da yawa akwai ita wannan kalma ta final, chairman, za a ce final final.
Wasu wurare aka ce final kwal guda ake nuhi, daga shi ba a sakewa, shine ƙarshe. Amma a harkar dambe za ka ga ana yin final so ɗaya, so biyu, har yana iya zama har so uku. Me yasa final ɗin dambe ya bambanta da kowane final? In ka fahimci tambayata.
To, na fahimci magana ka. Magana da kake faɗa magana ce ta gaskiya. Saboda me yasa? Idan aka ce final, duk duniya kowa na kallo.
Haka ne.
Duk duniya kowa na kallo. Kuma a ranar aka ce final ɗin nan, wani ba zai taɓa zuwa ma sai ranar final ɗin nan.
Gaskiya ne. Sai ran final.
Sannan kuma za a gayyaci manyan mutane. Bai kamata a ce a final a dambe an zo an yi shi har ya kwana, har ya ƙara kwana ba.
Gaskiya ne.
Bai kamata ba. To amma yanayin, sai ka duba rayuwar damben tamu na ƙasar tamu. Yaya aka yi aka samu ci gaban? Kullum ɗin nan mu da muke tsaya mai nazari, mai tunani da kamar da irin ku yan jarida, za mu zo mu zauna mu ga cewa a mun fara mun yi abu kaza, ya kamata kuma abu kaza, kamar irin wannan tambayar da kai tambaya ne akan idan ma ana yin kuskure, to ya za a yi a gyara, a yi gyara ya zama cewa so guda ne za a yi.
Gaskiya ne. Final ta riƙa zama so guda ne.
Kamar yadda kaga tunaninka da lissafinka yasa kai tambayar nan, idan kuma da gyara sai mu ce to ai ya kamata a wuri gyara, wuri kaza za a gyara, saboda idan babu matambayi ko ba ne ba kuma mai tambaya, to abin ba zai gyara da. Amma tambayar da zaka yi, to za ka yi tambayar mai ilimi, za ka yi tambayar ko da kiki za ka tambaya za a gyara.
Mai ilimi ake tambaya.
To
Kuma mai ilimi akan harkar da ake tambaya akan ta.
Wannan final din bai kamata a ce an zo duk duniya, duk da za a yi wasa, bai kamata a ce an yi final an sake dawowa a yi final ba. Saboda farko mun fara samun ci gaba. Wata rana gwamna zai zo, sanata zai zo, shugaban kasa zai zo. Kuma za a zo a yi abu ne kawai nan take a ce wai abu ya kwana? Ai ba a kiran babba ya zo ya zauna a ce an yi wasa babu ci.
Gaskiya ne.
Ba taɓa yi ba. Duka wasa na duniya akwai decision. Na farko, mu da muka fara yi a jihar Kano, idan ka yi magana yanzu a ce ai a jihar Kano aka fara yin final, a yi ta bata kaye ba, a sake dawowa a yi ta bata kaye ba, ita bata kaye.
sake, wannan gaskiya
To da muka yi ta a jihar Kano, na farko muna da solution. Sai muka ce a cikin muka sa layi bayan da za a yi babu penalty, saboda wani ba zai faɗi ba.
Wani ba zai faɗi ba.
Yanzu ka kamar yanzu misali ka ɗauko ki faɗi, ko kuma Allah ya yi kai ba za ka faɗi ba, dole akwai lokacin da za ka sha wahala kai da kanka, ko ka ji a jikinka akwai wa za ka iya fita layi.
Sosai, tabbas.
Eh, za ka iya dafawa.
Za ka iya dafawa.
To wani kuma shi ne ya dafa ɗin na gwara ya mutu, amma zai iya wayo ya fita layi. In ya fita layi, kaga it's okay, ai an ci shi, duk isa penalty ne.
Kwarai da gaske, wannan haka yake, wannan
Penalty ne. To mu wani muka je tayi a jihar Kano muka fara, mutane suna hange ne kuma ba sa tsayawa su nazari. Saboda me yasa mun ce da muka zo jihar Kano mun sa layi tsakanin an yi damba tsakanin Ramadan Garba da shi da Mani Shagon Garkuwa.
Manu Shagon Garkuwa, wannan gaskiya.
Mun sa layi, muka ce a cikin turmi ukun nan idan aka samu point, to fa wasa ya ƙare.
Ya ƙare.
Kaga wani penalty ne.
Penalty ne.
Eh.
Haka ne.
Ka gane? To sannan sai muka ce to mun dawo dambe, za a kuma idan aka yi wannan kuma ba samu point ba, za mu sake dawowa, shi kuma za mu ba da minti 3, shi kuma extra time ne. Minti 3 nan idan aka samu point a cikin minti 3 nan, to a cikin minti 3 nan aka samu point, to fa wasa ya ƙare.
Gaskiya ne.
Eh. Sannan kuma an mu sake ba, za mu sake dawowa minti 3.
Gaskiya ne.
Za mu sake dawowa minti 3. Sai muka ce to za mu yi turmi shidda. Turmi shidda nan idan muka yi shi, idan ba a samu kisa ba, to kaga abu ya zama cewa combat ne, jiki da jini. To idan son samu ne, sai mu ce to kuma a bari a yi yes or no.
Dan dai ya kare rana ɗaya.
Dan dai ya ƙare rana ɗaya, to da wani ba zai faɗi ba.
Wani ba zai faɗi.
Idan aka sa yes or no ɗin nan, za a samu cewa Allah ya da a samu cewa an yi ta ƙare.
Ba za a ɗauko ba za a ba.
Manya suna zaune, ta ƙare, wanda Allah zai bawa ya bashi, a bashi a wuce.
Gaskiya ne.
Na farko mun yi damba tsakanin damban sarauta tsakanin Dogo Mai Takwasara da shi da Alƙanin Bello.
Kwarai da gaske.
Eh, abin da ya kawo dan tsikon kenan da aka zo aka yi wannan damban a turmi ɗaya, ba haka ba tafiya extra time din, aka dinga tafiya extra time din, aka yi turmi shida ba ta yi kisa ba. Sai muka ce to ga hakimai a zaune, ya kamata a sa yes or no. Aka sa yes or no, Alƙanin Bello ya je ɗauko yes, Mai Takwasara ya ɗauko no. Aka zo za a yi naɗi, hakimai suka ce a'a, tunda ba a waɗi ba, babu sarkin dambe, a bashi motar shi da kuɗin da ya samu, amma takofi da rawani a maida shi.
Wanda ke nuna cewa a wannan shekara Ali ba sarkin dambe ba ne kenan.
Yawa, su abin da hakimai suka, wakilai na mai girma sarki, suka ce babu naɗin sarkin dambe.
Eh, amma yana da matsayin sarki.
A to ai ya da matsayin da ya ci gasa ne, tunda ba naɗi.
To gasar mi ce aka yi?
Eh, a to
To kana da jayayya kai, Shagon Niga?
Sarki ne sosai.
Ni an dalilin ka ga
Da faɗuwa da rashin faduwar ai ma'ana ɗaya ce. Faduwar nan da point ɗin nan da aka yi amfani da shi aka ce an fidda wancan, still faɗuwa ita ma idan ta zo, still dai shine ake buƙata. Faduwar bata samu ba, aka zo aka ce idan aka yi wannan kuma yanzu duk wanda ya ɗauko yes ya ci, wanda ya ɗauko no bai ci ba. Sai mutum ya ɗauko yes. Zahiri gaskiya shine sarki.
To ga wanda Ya shirya abun, ka bari ai waƙa bakin mai ita ya daɗi.
Gaskiya sarki ne.
Kai a matsayinka a wannan shekara, saboda a takaddaman nan ta daɗe, ciyaman ɗan Liti, cewa wasu ce Ali sarki ne, wasu ce a wannan shekara Ali ba sarki ba ne. To mi an in ba sarki ba ne, mi an makomar, mi an matsayin damben sarauta na wannan shekara?
To ai ka san abu ne, duk inda ka zo kala da ladabi da biyayya, in aka zo da manya suka zo suka yanke hukunci. Hakimai sun kai uku, huɗu, kuma su ne wakili na mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Suka ce a'a, ba za a ba da takobi ba, ba za a yi naɗi ba.
Amma
Amma abin da ya ci da kuɗi da ya ci da mota a bashi, tunda bata faɗi ba.
Ta sarki ne bai da rawani.
To ya he, to kaga ni ai bai san ce a'a ba sarki ba ne, kuma bai san ce a'a sarki ne ba.
Eh, ba sarki ba ne. sarki Eh, kai tsakiya kake.
Ni dai yau tsakiya nake. Kaga shi kuma Shagon Niga, tunda ya san cewa an zuba mutane sun kai 70 da wani abu, Ali ne ya rage.
Wannan gaskiya ne.
To shi Shagon Niga har yanzu sarki ne a wurinsa.
Shi sarki ne a wurin
A lokacin da
Ba ni kaɗai ba, ko a wurin shi ciyaman ɗin Ali Kanan Bello, ko a shekarar sarki ne ko a wurin shi. Tunda abin da zan ce, zan tambayi ciyaman shine, a shin lokacin da duk da ba naɗa ɗin ba, kai ciyaman a matsayin me ka aje shi?
Eh, to a'a, ni ai
Bai yiwa a ce na ci wannan gasar kai tsaye, sarautar dambe aka kira ta, in zo in ci ko ta yaya kuma a ce mun ba dambe ba, sarautar dambe Ba gasar cin mota bace.
Farko ba gasar mota bace. Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba?
To masu
Ko ga ciyaman na san tun lokacin a ciyaman na san cewa a Ali sarki ne a wurin shi, amma me ciyaman abin da ya daidai ne, bin da gaba dan Allah. Tun daga maganar suka zo da ita, tabbas tabbas lamarin nan nasu ne, ba a yi kuskure ba, daidai ne haka.
Ka ɗauko layin da dama nake son mu yi magana kan shi, ciyaman, duk da Shagon Niga ya ta ƙalubalantar ka. To ga ka ga Shagon Niga, shine magana alƙalancin wasa, musamman tunda an ɗauko layin ga shi yes or no point kaza, an ce duk waɗannan dokokin na wasa ba ku da su rubuce. Wani lokaci sai ma ranar da za a dambe sannan kuke zuwa da a hukunce-hukunce na ita wannan wasa, a ce ba a point wannan wasa kaza, za a ɗauko daga first round a ce babu kaza, babu kaza, sai final ɗaya sai a ji an canza, an ce a wannan gasa final ɗin ba a cin mota da yes or no kaza kaza kaza. Da gaske ba ku da wasu dokoki na dambe rubuce?
Na farko, tun muna cikin Nitrabol, muna da constitution namu. Bana manciya, kai da kanka Alamin ka sani akwai kundin littafin mu.
Wannan haka yake.
Idan kana so ka same shi, ka je wurin Faruku Birnin Kebbi.
Insha Allah, ba matsala.
Dan yawanci wasu ma duk ya bata. Dole ai ba a yin dambe babu constitution. Sannan kuma duk wanda zai ce dambe a cibiyar dambe a Najeriya ta gasa ta ci gaban dambe yana jihar Kano.
Ni wa ina magana ta alƙalanci ne, ba wai waccan babba ba, za mu zo kanta.
ai, Shine nake gaya maka, ai cibiyar dambe, ai duk abin da aka yi shi, ka yi shi a tushe.
Gaskiya ne.
Na farko akwai constitution na Nitrabol ta wace ƙungiya ta ƙasa. Shi ma kuma akwai cikin irin wannan dokokin. Sannan kuma kafin cibiyar dambe a Najeriya ko kuwa kaso, kamar yanzu a ce ƙwallon ƙafa, za a ce Greece. Ko ba gane ba? Yanzu cibiyar cigaban dambe a Najeriya zaka ce jihar Kano ne. Na farko, kafin a fara wasa, dole sai mun zauna da member da 'yan jarida, kamar yadda kake wannan tambayar. Mun tsaya mun zara constitution. Tunda constitution mutane masana ne suke zuwa su zauna, kamar ire-iren ku da su ba su waye su Mamman Sikiba suka Yawa.
Dan China, su kiwon nama.
To duk wani program da za mu sai mun zauna mun zara constitution. To amma dole idan muka yi constitution, sai an yi kuma committee na ƙarshe. Ka san wanda kamar barasa suka ce committee ad hoc. Idan abu ya zo ƙici ya ƙi cinyewa, za a zauna kuma masana za a ware kuma guda uku ko huɗu za su zauna kuma su yi shawara, sai su ci to solution, tunda ba a tara manyan mutane, ana kare rayuwarsu da lafiyarsu da rayuwarsu. Kuma wani ya ɗauki abun nan da ƙila da ɗan wasan sa ya faɗi, gwara miliyan 10 sa ta faɗi.
Gaskiya ne.
Wani ya ɗauki wannan abun. To dole ne ya za mu kare rayukan mutane, dole sai an yi wannan kwamiti da idan ta ci ta cinyewa, za a zauna a koma gefe a ce to ya kamata wani aka, sai kowa ya kawo shawararsa. Wannan kwamiti din sai a sa cikin wannan abu, sai a buga. Ba a yin wasa a ce ba za a yi constitution ba. Idan kana son constitution din, duka kowace shekara an za a yi wasa, akwai constitution din da ake ganin kurakurai, tunda san dan ba sabo ne. So ake ci gaban sa ake, dole sai ana yi, ana gyara, ana updating, ana updating. To kaga yanzu kaje ka da mai Nura, zaka samu cewa constitution wanda muka rubuta ba ma yin wasu ba abu constitution, amma an ta kakare abu ya kakare, a neman solution, dole ne a nemi wannan committee din na duk ɗin nan, sai a zo a zauna a aiki decision.
Na'am. Bari in baka wasu misalai. A jihar Kano kwanakin nan akwai wasu abubuwa guda biyu da sun ka faru. Na ɗaya a final na damben sarauta. Na biyu kuma a dambe da ka hada na gasa wanda ake yi tsakanin 'yan wasa don taimakon su samu abin da suka riƙe na kuɗi. An yi dambe tsakanin Ali Kanin Bello da Dogon Dogo. An yi kisa na farko, sai an ka kashe kisan. An yi dambe tsakanin Bahagon Zayyanu da Jiniyo Ramadan. Bayan an buge Bahagon Zayyanu, referee ya hura wasa, kuma ya tashi sai ya ce ba kisa ba ne. So da yawa ana jin ku bayan hili da mic, tsaye da su su sha ruwa, kaza kaza, ba ku bari misali, tun da Shamsu Shagon Niga yana kalubalanta kuma, tun da gashi nun kai ya ce ba haka ba ne, cewa kuna sauya ra'ayin alƙalan wasa lokacin da suna aiki, kuna yi musu katsalandan, ba ku bari su yi aikin da ya kamata.
Eh, sosai.
Misalan nan da na baku guda biyu, na farko shi na fi son maka warware, shin me ya faru wannan lokaci? Sannan ta ya aka yi aka gane ba kisa ba ne? Waɗanne hanyoyi kun ka bi? Shin bidiyo kuke duba ko kuma a'a, abin da referee kawai ya gaya muku shi kuke amfani da shi?
Na farko bari mu zo kan damban Bagon Zayyano. Da ya yi magana cewa ala sauya abin da dan alƙalai. Alƙalan nan idan ka kula su da kansu ba ni tara ba ne.
Suna da ra'ayi, gaskiya ne, suna da ɓangarorin da suka hito.
Wani wani yan wasan nan, wani ya fito daga ɓangaren kudu ya dawo busa, wani ya fito daga ɓangaren arewa, wani ya fito daga ɓangaren gurmada.
Haka ne.
Kaga kuma yawancin mutanen da aka yi wannan mutanen, waɗansu an daddoki kansu, ba daidai suke da daidai da sauran mutane ba.
Sauran mutane ba.
Sannan dambe a yanzu bai yi ci gaban, kullum ci gaban muke nema. Nan gaba ci gaban da za a sa na dambe, referees za a nemi yara 'yan sakandare da 'yan firamare. Idan abin ya shiga aƙidar mutane, a koyar da su su zama yuwa nitira. Idan wata za a biya su albashi, za a ba su albashi. Idan kuma kullum za a dinga biyan su, za a dinga biyan su. Sannan kaga yanzu wannan tournament din da aka, idan aka samu wannan abun din, tournament da za a kila ba mamaki a cira dan Plateau zai busa wannan wasan.
Wannan gaskiya ne, ya zo daga wata jiha.
Ya zo wata jiha. To amma yanzu Aminu yake yin busa a jihar Sokoto, ko ba gane ba? Sannan kuma shi ne zai busa final.
Aminu ne. Haka ne.
So kuma so za a yi ayyuka, dan adam bai da kuɗin da jin daɗin walwalar da idan ka zo ka samu, idan kana so ka ci yanzu wani akan wannan ɗin zai iya kashe miliyan 10. Duk inda ya zo ya samu referee ɗin nan, ya jahi gefe, ba shi miliyan 1, ya ji ta account ɗinsa da shi, ya kake ganin za a yi?
Masha Allah.
Tabbas sai dai abin da ya ture mu naɗi. Bai bari a faɗi.
To ko ba gane ko an faɗi, ya san da inda ba wai gani yayi za a kashe rayuwarsa ba, ko za a yi wani abu ma da ya ga tawo abu na zai iya fiye, kuma ya zo busa daidai da faɗuwar.
Ko an faɗi yana kashe kisa. Gaskiya ne.
Kuma dole za ka masa uzuri a sake dawowa. To amma da kishi combat ne, dole idan mutum ya kasu, ya kasu.
Gaskiya ne.
Kana kallo ba yadda za ka yi. Duk yadda za ka yi ka hana, baka saka hana ba.
Gaskiya ne.
Dole ka bari in ya dawo ma ba zai iya dawowa ba. To kaga ya yiwuwa cewa wayewar sai a hankali. Shi yasa ka ce to representative, coach da yan wasa, sannan referee su ma kuma akwai shugabansu. To dole gyara kamar National Sport Festival yanzu. Ai kana kallo yaro zai je wa training, yayi wasa, yayi training, ya iya, amma ba shi da gata.
Ba shi da.
Ya fito daga ƙauye, ya zo neman arziki. To amma ya za a cinye shi? Sai a cinye shi akan table.
Sosai.
Tunda ba bugi ake ba, sai a daga hannu point, sai ma ya taɓo fuskar, sai a daga hannu ce ba shi dago ba, a danne shi, a murɗe shi, saboda ba a san shi ba, saboda ba shi da gata.
Haka ne.
To amma idan akwai irin wannan seminar ɗin da ake yi, a ce za a yi fito, za a yi wasa, za a ɗebi mutum ya zo gari, kamar yadda ƙasar Senegal take, irin ƙasar Nijar take. Kaga da fali ba shi ba inda 'yan wasa suke. Wurin masaukin referee ɗaya za a ɗauke shi a mota, a je a kai shi wurin busa, daga wurin busa sai ya dawo gida. To ko a National Sport Festival za a ga cewa referee wata jiha ce ta to da shi.
Gaskiya ne.
Sannan idan ya san cewa wannan ɗan wasan na jihar Jihar Sokoto ne da jihar Kano, shi kuma Plateau. Idan ɗan jihar Sokoto ya yi kisa, zai haɗu da ɗan wasansa, kuma ɗan jihar Sokoto ya fi ƙarfin ɗan wasansa, to ƙoƙarin zai wancan ɗan jihar Kano ya cinye ɗan jihar Sokoto.
Mu dawo kan misalin da ka ɗauko na Bahagon Zayyanu. Me ya faru a wannan dambe?
Ko ba gane ba? To to wannan dambe na Bahagon Zayyanu, na farko kamar mun nake cewa a'a, na ce in ka na ce busa a sha ruwa a dawo, wani zubin zan ce femi.
Sannan wani hukunci kun ka ɗauka ga wannan lokaci?
Da na ce masa femi, zai ɗauki action ɗin zuwa wurin rabawa.
Cewa lokaci yayi.
Lokaci yayi.
Haka.
Saboda kila agogon da yake hannunsa ya ma wuce lokacin.
Gaskiya ne.
Ka gane?
Haka.
Amma saboda wasan ya riga ya yi zafi, saboda duk da fali t-shirt ɗinsa ya fi kowa wahala a gidan dambe, saboda shi zai busa wasa, zai yi nan wurin, zai yi zirga zirga nan zai, amma ga ɗan dambe ya fi rafali ɗauka albashi.
Gaskiya ne.
Ba ƙarya, gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Amma wuni yake ya yi nan wurin, ya dawo nan wurin, ya je nan wurin, a zagi uwarsa, a ce masa kaza kaza, amma duk da haka ya fi kowa ake. To lokacin da ni kuma zan ina agogo, akwai agogo a hannuna, idan hankalinsa ya bata, time ya abin ɗinsa.
Sai ka mai da shi kan hanya.
Sai da shi kan hanya.
Haka ne.
To lokacin da aka yi na Bahagon Zayyano, mun ce femi, ka gane? Shi kuma ya busa. Da busawa ya busa fi an tai kan bushi, kuma wancan ya ɗauki zafi. Ko da ya bugo sai same shi. Idan ka je ka duba bidiyon, ai mutane da kake ganin su akwai Gurmaɗa, akwai Kudawa, akwai Arewa. Idan da har bai busa ba aka hwaɗi, to kaga wannan an yi rashin gaskiya.
Gaskiya.
Amma duk wanda ya gani, kuma baka duba ba, shi shagon bai duba ba, an riga an busa, ya busa. Laifinsa ɗaya ne na rafali inda suke dama. Idan zaka busa, dole sai an nemo rafali action. Menene action? Fit, sai ka fara kai jiki garin da alamun ka wanda ke waje, alamun ka ya gani na action din.
Gaskiya ne.
Ba wai kana tsaye zaka je fit.
Gaskiya ne.
Ba maki usur din ma ya season.
Kai shagonni, ga abin da kake korafi cewa wai sai da ya faɗi sannan aka busa.
To ni akwai abin da nake
Abin da ka riƙa cewa kenan.
Akwai abin da ni ke raina wanda alhamdulillah tunda ciyaman yana nan shine.
Sannan ai bari mu kara wannan guda ɗayan shi kuma wanda kai tambaya.
Bari za in akwai abin da baka gamsu da shi ba, sai ka dawo kai magana. Muna jin ka.
Na farko, final tsakanin Dogon Dogo da shi da Alƙanin Bello. Idan ka duba bidiyon Alƙanin Bello, ka san mutane suna ta yawo a duniya suna cewa ai kokowa yake yi, ai kayi yake yi, ai turawa yake yi.
Kokowa yake, ƙwarai, haka suke cewa.
Dole sai ka lura da wannan wurin. Kuma idan ka duba dan hannun Alƙanin Bello yana kan wuyansa. Kuma ya fi shi nauyi. Dan da shi.
Danna shi ya zuwa ƙasa.
Danna shi.
Na'am.
Solution da a ce an bada wannan kisan, zaka ji duk duniya an ce a'a, ai an Kokowa ce, ai an fi ƙaunar Alƙanin Bello, ai kaza da kaza kaza.
Ai kokowa aka yi.
Amma before ba da Alƙanin Bello aka yi wa wannan abun.
Kuma sai an bayar tun da cewa za a yi dama dan kokowa ne.
Sai an bayar kisa.
Ciyaman. Allah ya ma albarka.
Ko ba gane ba? Da fa Alƙanin Bello aka yi wannan abun, kisa za a bayar.
Wannan gaskiya ne.
Saboda me yasa? Alƙanin Bello ya yi wa Dogon Dogo zarra na ƙarfi. Ko ba gane ba?
Haka.
Kuma duk ɗaukakar da Alƙanin Bello ya samu a wannan ratayen ne ya samu wannan ɗaukakar. Sannan kuma ai an buge Alƙanin Bello, an bubbuge shi, an bubbuge shi akan ratayen tashi. Me yasa ba a ce a'a kokowa yake ba?
Ƙwarai da gaske.
Me yasa ba a ce kokowa ake ba? Amma saboda idan ɗauka ta zo ma, dole ka samu hassada irin waɗannan abubuwa. Daga baya yanzu Alƙanin Bello ya yi sarauta da yawa, ana buge shi.
Gaskiya ne.
Bai ci ba. Hatta kai ma ya ta shi ba ma ya san sarautar.
Ta kai
Garkocin do yanda yake buge iya sai ma ya bashi ya ratiyo ɗin, zai sa hannu ta gaba. ya kwaɗe shi.
Ya buge shi ya faɗi. Ƙwarai da gaske.
Ya faɗi. Wa taɓa ce masa a'a, ai wannan kisan da yayi wannan ba yaran kun kwaye?
Babu. Babu.
To su ma yaran su koma su je su karanci irin su da mun su Garkocin da suka nan gaida, su ga ya za su in yi ratayen nan, yaya za mu yi mu kare.
Alhamdulillah. A to ai ni ka gani, alhamdulillah. Alhamdulillah. Dama kamar yadda tun tuntuna ake magana, magana da mai ilimi ta fi daɗi da fahimta. Yanzu kamar ciyaman duk wannan bayanan da ya yi, kamar tun ba wanda ban yi ba. To amma ni ciyaman akwai abu ɗaya da nake so. Tun da kana nan, kana cikin manya. Akwai wani abu wanda an zo da shi a zamanance na cewa idan aka yi kisa akwai tantama, akwai 'yan YouTube na ɓangaren 'yan social media wanda idan coach ko ɗan wasa, coach musamman coach zai iya zuwa ya yi korafin cewa bai yarda da wannan kisan ba. Lokaci ne yanzu wanda ba za a ce a sai a ce to bari mu je mu duba, wanda a ƙwallo duniya ana yin haka yanzu. A wannan gidan nan na Sokoto still, duk da ba ko da yaushe ba ana yin haka. To amma ni ranka yarda akwai wani gyara kwara ɗaya. Shi lokacin da shi Ali Kanin Bello misali ya bige Dogon Dogo a wannan faɗuwa ta ɗaya, shin Ali bai yi jayayya ba, kuma shi ma bai yi jayayya ba.
coach nashi
Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, tunda an ce ana amfani da wannan abin wanda ake kira kamar ba me dalilin wanda ni na gani kuma kusan mutane da yawa suna gani, akwai lokacin da za ga referee ya zo ya yanke wani hukunci, koci zai taso, yana faruwa musamman nan su kutuma, koci zai taso ya yi magana, amma referee ya nuna mai ba zai saurare shi ba, kawai shi ya yanke hukunci a ƙasa. Bayan da kuma ga yadda abin nan ta zo, wanda ko da ba lokacin da ma ke akwai harkar social media ba, idan ƙwace taso ya ce yana da jayayya akan an bige dan wasa na, ko kuma a wani ya bige, an yi jayayya, ai lalle lalle ba kisa ba ne.
Gaskiya ne.
To me yasa wani lokacin sai referee ya ƙyale coach, ba ruwan shi da shi, sai referee ya koma gefe, shi ba ruwan shi, kawai ya ba da kisa?
Tambayar ma ita ce, shin ku ta ya kuke kutanta ku raba gardama?
To na farko na
Ita taso haka tunda ka jire bayanan Shagon Niga.
Eh, Shagon Niga.
To ya kuke raba gardama irin haka nan ita taso?
Maganar da yake ta Shagon Niga, duk ka san abu da za a yi, mutum wanda bai sani ba, idan ba wayan mai da kai akai ba.
A wayan ma Shagon Niga da kai ne.
Ba zaka ba Shagon Niga ba.
Eh, to.
Duka duniya maganar Shagon Niga yake faɗa, ba wa shi kaɗai ba ne ba. Kowa a Najeriya yana wannan maganar. Na farko, minista aka ce coach shi yake da alhaki. Ba wai ko kana kashe miliyan 100 ko club ɗinka ne, kana ɗaukar ɗan wasa, kana abu nan, coach ɗin da ka ɗauko ka yarda da shi ne, shi ne coach. To alhakin wasan yana hannunsa, ba wai wani shugaba ba, ko kana ɗan gudun haɗa, ko kana wani ɗan Jamus, ko kana Bakude yaka, ko kana kashe miliyan 100, ka zo mutane sun ta dubu, mai kashe miliyan 100 da mai ba da naira 10 da wanda zai biya tiket ɗinsa ya zo shiga ya kalla, idan aka zo filin wasa duk ɗaya suke, duka ɗaya suke, kowa na da alhaki. To amma coach da aka ce coach na ɓangare kaza shine alhaki yake hannunsa, idan aka yi abu, shi kaɗai ne ke da alhakin da zai cewa a tseda.
A tsaya, eh, yana da korafi.
Yana da ƙorafi, kuma a ka'ida cewa sai ya rubuta cewa idan ya ce yau a'a, ai an haɗi ta gwiwa ne, gwiwa kafa ce ta je ƙasa, kuma a halin ba gwiwa ƙasa ba ta je ƙasa, hannu ne ya je ƙasa, to kaga ya saba abin da bai ma kula da aikin da yake ba.
Gaskiya ne.
Idan ya kula da aikin nan da aka ce a ya ce gwiwa kafa ce, sai ga kuma gwiwa hannu ce, to ba za a ba da wannan kisan ba, saboda shi ke da alhaki, me yasa baya kallo?
Gaskiya ne.
Sosai.
Ko ba gane ba?
Gaskiya ne.
To ƙa'ida kuma idan zai rubuta din, zai rubuta cewa zai ba da kuɗi fa a ƙa'ida fa.
Shi wani yana magana a nan take fa inda an kai abin. Duk nan wurin nan zai rubutun, kuma nan zai ba da kuɗi.
A nan take Sai da wasa za a yi, dole sai a tsaye da wasa.
To.
Ka gane, dole sai a tsaye da wasa.
Na fahimce ka, za a dakata kowa ya tsaya.
Ba wani wasa, kowa zai tsaya.
Sai ya rubuta ya bayar.
Sai ya rubuta ya bayar, sannan a je a duba a ga cewa to kuɗin da zai bayar wannan ko 10,000 ko 20,000 ko 30,000. Da saboda abin da yasa akwai lokacin da coach din zai ga dan wasansa ya gaji, sai ya tsaida wasa, sai ya kawo complain. Kafin a je a dawo ya huta.
Ya huta. Wannan gaskiya ne. To wannan 10,000 ta zai Ta wace?
Ko ba gane ba? Wannan 20,000 din ko 10,000 A'a, ai ta mutanen da suke kamar yanzu da suke busa da referee da organization abin nan.
Referee ya sa Na gane, na Haka.
Ko ba gane ba? Suke da wannan kuɗin. Idan bai da gaskiya, ko yana da gaskiya ko ba da gaskiya, kuɗin sun tafi. Kaga to in ya san zai ci a jikinsa, ba zai yadda ya tsaye da wasa ba.
Ba zai yadda ba.
Saboda mun riga mun ga mun an yi ana dan wasa, an yi an dambe da dan wasa wa yelo dan Wudil ya ga dan wasan sa ya jiki, ya tsaye da wasa. Da ya tsaye dan wasa, ka dan wasan sa ya huta. Kasa akwai dan wasan da yake da cewa a turmin farko ko na biyu komai zai iya maka, zai iya kawo maka result.
Ya ƙone. Kwarai da gaske.
An wuce
Da an wuce biyu uku ɗin nan, to ya ƙone.
Kwarai da gaske. Wannan gaskiya ne.
Kawai karasa za ka yi.
Haka.
Ka gane ko? To in ka fuskanci wannan, amma idan ya ɗan huta ya dawo, to yana iya maka wannan abin.
Wannan gaskiya.
Shi kuma wani yana da irin advantage din ya zai yi ya riƙe ka har a ji wani kan yanzu gurma dan kasa, idan ya ja ka ɗaya, biyu, uku, huɗu, idan ta ko turmi ɗaya aka yi turmi na, to na biyu kuma kai baka ƙone, hawan ka zai. Haka garkwacin.
Saboda yana da atisaye sosai.
Iya, a irin atisaye. To idan ka dan wasa ka zaka iya jefa shi, aka ce sai an ba da kuɗi. Shi yasa kake ganin dole idan coach yana da alhakin da shi ne zai ce tsaye da wasa, ba wani dan kallo ba. Idan ka ba wa dan kallo, kowane ɗan kallo zai hauro ya ce ya tsaida.
Gaskiya ne.
Shugaban ma ba shi da kamar yanzu wani program da muka zo muka yi, lokacin da muka ce za mu yi link, mutane muka ce za mu yi link tsakanin jihohi, sai muka ce to ya za mu yi a yi link ɗin nan? Na farko ni ina jihar Kano, ba zan so jihar Kano ta faɗi ba.
Gaskiya ne.
Dan Sokoto da ina Katsina, bai so ta faɗi ba. Amin Dan Auta yana ɓangaren Katsina, bai so ta faɗi ba.
Gaskiya ne.
Shi ma ɓambarewa Nasara ba, shi ma shi Abu Soja yana Neja, shi ma Amina Lagos. Sai muka ce to haka idan muka ce za mu zo yanzu, za a zo a yi wannan link ɗin, kullun za mu zo mu yi ta faɗa ne don kowa so yake ci kofi.
Kowa so yake ya ci, gaskiya ne.
To amma sai muka ce to referee Za mu yi ƙungiya tasu da 'yan jarida, ku 'yan jarida. Sannan za mu nemi supporters. Kowace jiha za ta ba da supporters ɗinta guda ɗaya. Sannan za mu duba mu ga wane ne zai tsaya takarar president na wannan league ɗin. Kamar wanda ke da arziki yana iya cewa a ce wani za a tsida. Wanda ba zai iya ɗaukar abin hannunsa ya bayar. Ko ba gane by my own.
Na fahimce ka, na gane, na gane.
Sai muka ce to za a yi wannan abin ɗin idan muka yi zaɓen su da president da chairman da ma'ajin su. Sannan mu ƙungiyar da sai mu yi registration kamar ₦250,000 ko 500,000. Wannan kuɗi idan aka haɗa su da 'yan jarida da referees, kafin mu jo gari sai mun tura ku kun je kun ga filin wasa. Sannan masaukin 'yan wasa da za a sauke ma, sai kun je kun ga masaukin 'yan wasan gari kaza, 'yan wasan gari kaza da 'yan wasan gari kaza. Sannan wanda zai yi busa, kun san wa za ku sa a wannan busar, kun san wasa za ku sa a wannan busar. Sannan idan aka gardama, in Litinin bai taso daga can sama bai ce shi bai da jihar Kano ba, coach ɗin nan shine zai rubuta ya ba da. Ku kuma idan ta kakare Su waɗannan shugabannin manyan su kuma su je su bidiyo su duba su yanke hukunci.
jayayya.
Ba magana ƙungiyar dambe. Ba magana ni Litinin club gare ne, jihar Kano club ɗina ne.
Gaskiya ne.
In aka ce ni zan zo in yi magana in yanke hukunci, to ba abin lalacewa zai. Shi ma wata tasowa zai.
Yanzu misali, chairman, idan appeal ɗin da mutum ya yi na wurin sai ya yi nasara cewa abin da ya zato shi ya yi nasara kuma ya ba da kuɗi, za a maida masa da kuɗin
To da haka A ka'ida kamata a damar da kuɗinsa.
Yawa ma kamar okay.
Ok, maida masa kuɗinsa ake yi.
To dai da gaskiya.
To dama shine magana ta, me ne kake so a ƙara?
Yawwa. Ah, wannan shi chairman, wanda magana ta ba jayayya ce ba komai ba. Alhamdulillah, ko da yaushe kaga ina jin daɗi irin wannan. Chairman nake buƙata ya mai mutane cikakken bayani. Idan kana chairman na supporters na jiha, cewa kai kai ne, kwatsam aka zo ana wani abu cikin fili, magana chairman ya nuna cewa kai don kana chairman na misali ɗauka Jamus, ka zo ka ce wai kai za ka zo ka yin tafiya ka ce baka yadda ba sai an yi maka kaza. Abinda chairman ke magana, baka da wannan halin. Na ɗaya kenan ko?
Eh, chairman na ɓangaren Jamus ko kudu ko gurma.
Ko Gurma.
In ba Jamus ba. Abinda hake nufi kenan.
A'a, chairman bai da daman magana.
In ba referee ba, Sorry, in ba coach ba.
Coach shi ke da damar da zai wannan, da haka shi
Coach yake da dama. A cikin hili yake magana.
Yawa.
Ko ba haka ba? A
Za ka ji ba magana za ka ji Za ka ji ai ciyaman na ƙungiya na ce maka ba fa magana yan kallo ake ba.
Chairman na ƙungiya.
Ba magana supporters ake ba.
Na'am.
Magana ni da ai yanzu Yanzu kamar misali ai ni a jihar Kano ai club ne na dan Sokoto a Sokoto club din nashi ne.
Ta wasa ake. Nashi.
Idan aka ɗauki yan wasan aka tafi da su jiha, ai shine mai kuɗin, shi ke ɗaukar sponsor ɗin su.
Gaskiya ne.
Eh, idan kuma ya ce yau ni ba zan je ba, amma akwai wani ɓangare na supporters ɗin Gurmada ko Arewa ko Kudu, da Allah da ka je ka wakilce ni. Haka shi ke da shi ne yake da club din.
Dama ai da an ce wakilce ni, shi shine matsayin Ni maganar da nake
Shi ne mai club din. To amma bai da yau ba fa da incin ya zo ya ce a'a, ba za a koma wasa ba ko kuma an cinye shi, sai dai wannan coach din.
Yawwa, to shi dama bayanin nake so bai.
Da haka shi Yau shi zaka ɗauki coach ne.
Ban gama ba kai. Chairman, ban gama ba.
Yawa.
To me yi magana ka?
Ciyamomi suna haka na dambe na supporters suna wannan. Ni ina so ciyaman in na gama tambaya biyu ne sai kai bayani ne.
To.
Yawwa, ni na san da abin iyaka ina so ya fito daga bakinka saboda ga bakinka ya fi tasiri.
To.
Yawwa, ciyaman na ƙungiya bai da dama kenan ta an ce wani da wani zo ku yi dambe, kawai ya zo ya ce wani dan dambe shi ba zai dambe da wani ba. Bai da wannan fawa din. To sannan kuma me ya hukuncin dan wasa wanda ana cikin wasa maybe ya ga an bugu, kamar ɗauka ɗan Jamus ne, ya ga za a bige ɗan uwan shi, an zo nan ya yi interfere, kawai shigo tsakiyar fili ya zo ya ce zai raba?
Shi kamar shugaba.
Ko kuma zai a'a.
Shi dan dambe.
Dan dambe ne dan uwan shi wanda yana sai ya zo ya kawo ɗauki.
Ya zo ya kawo ma dan uwa ne ceto.
Kaga haka nan kuma kai ka san me nake magana.
To ga ciyaman ba
Shine ka fahimce ni, ni ba jayayya ma ce ba, ina so ne ciyaman yayi bayani ga duniya mutane su sani, saboda akwai wasu musamman nan Sokoto akwai wasu abubuwa waɗanda muke musu uzuri na cewa irin wannan wasan da ka'idodin ba ta daɗe nan ba. To amma yanzu idan ta fito ga bakin ciyaman, alhamdulillahi, ina tabbacin saƙon sai ya fi zuwa.
To na farko, Alamin, na farko shi shagon ga yanzu wannan aiki ne fa. Shine aka ce maka aiki ne wanda zai wayar da mutane kai.
Gaskiya ne.
Idan muka zo za mu ce za mu bi dalla dallar damban nan, sai mu kai asuba mu da kuma Saboda Eh, a'a, ai dole ne kuma ai sai an wayar da mutum kai.
Wannan gaskiya ne, ai shi yasa sai dai kai a taƙaice. To.
Na farko maganar da yake yana magana cewa ɗan wasa zai rugo da gudu ya zo ya raba.
Gaskiya ne.
To kaga amfanin haɗin kai na federation kenan.
Amfanin registration da federation kenan. Amfanin ƙungiyoyin dambe kansu a haɗe yake. Idan ka interfering ɗin ka je ka raba dambe, na farko ko a yi maka tara, ko a dakatar da kai sati 2, ko a dakatar da kai wata ɗaya, ba za ka yi dambe ba, saboda ka yi deceiving ɗin mutane. Idan ba a faɗuwa, ba za a zo ba.
Ba za a zo ba, wannan gaske ne. Ka cuci jama'a wallahi.
Ko ba gane ba? Menene ya kai ka ka zo ka raba? Wannan ƙungiya ce za ta kamata ta masa hukunci a nan take. Ba faɗan kallo zai mai hukunci ba.
Gaskiya ne.
Ƙungiya ce za ta mai hukunci ta dambe. Sannan idan ya ce supporters, abin da yake damun, akwai ƙungiya, akwai ɗan kallo na Jamus, akwai ɗan kallo na kudu, akwai ɗan kallo na arewa. Shin waye naɗa shi?
Supporters yan uwa ne suke zaɓa shi a matsayin A matsayin chairman.
Suke zaɓar shi. Ya aka yi kamar zaɓe kawai da mun ce kowa ne shike, mu da muke ra'ayin dan mu da muke zuwa mu iya yi mu karkajeli ko mu yi wani abu na sai mu zo mu ce ko mun da Al'amir shine shugaba na kaza. Ai ana ba mu ne muka ce fa dan kallo mai ba da kuɗin sa ya shiga yana da alhaki.
Haka ne.
Dan kallo wanda zai zo ya yi alheri yana da alhaki. Wani ba zai ba da ko sisi ba, amma biyan ticket zai shiga. Wani ko zai bata lokaci, yana da alhaki. Menene abin da ake magana supporters yanzu kamar jihar Kano, mu da muka tayi zaɓe na supporters, ai ticket zaɓe muka yi. Wannan shine dan takara mai neman ciyaman na arewa. Wannan shi ma yana nema. Kowane deputy ɗinsa. Za mu buga ballot paper. Idan kai kuma zai kafa kayan ki ticket, ba wai kawai ani na ciyaman kawai zuwa zaɓe ba, kawai kawai kai abin da ka ga dama. A'a, idan kana so ka yi zaɓe, je ka yanki ticket, a baka ballot paper, ka zo ka dangwala, ka zo kan tsakiyar wanda ake ka dangwala, ka sa akwati, ka wuce gidan kallo dambe, kowa da agent ɗinsa.
Ku tsarin da kun ka ɗauka kenan.
Ai haka da shi tsari, ai zaɓen ka aka yi. Idan baka yi abin kirki ba, ko kuma ka zo ba ka ki bautawa abin, me bautawa, akwai wani abu da kuɗi da zai yi.
To ciyaman, bari in katse ka.
Ina zuwa tukunna. Ai bari in
Zan ƙara maka ƙarhi ne ka yi bayanin ka. Wasu ai na ga shugabannin ƙungiyar su ta ƙasa ke naɗa su. Ku ba ku ke yin wannan ba.
To ai wannan ka gane.
Ku kuna da naku daban, su suna da naku su daban, saboda dun in san misali kai suwa kake nufi.
A'a, to ai da aka ji, ai bugi da aka ji, duk bugi bagiro ake yi. Ka gane, duk bugi bagiro, duk abin a cikin jahilci ke tafiya, wata cikin jahilci ake yin abin da ga dama. Na farko, ai representative yanzu misali kamar da na gaya maka, a jihar Kano an yi zaɓen kudu, an yi zaɓen gurmada, an yi zaɓen arewa. Wannan zaɓe ne. Kuma an yi zaɓen mace chair lady, woman leader ta gidan dambe. Idan ana son gaskiya za a yi, idan asalin ake abu nan, iya shugabannin na guru, kudu, arewa, abu na su ne na jiha. Sokoto an yi na jiha, Katsina an yi na jiha, din da ake dambe Katsina, Lagos an yi na jiha. Sai kuma su zo su kaga kuri'a nawa kenan? Akwai kuri'a ta mai gidan dambe, akwai kuri'a ta sakatare na gidan dambe, akwai kuri'a kudu, arewa, gurma, akwai kuri'a ta shugaban mata. Ta abin da kawo kuri'a nawa? Takwas kenan. To ita ce kuri'a ta jihar Kano. Ko ba gane ba?
Na fahimce ka.
Idan ka tayi za a yi zaɓen national chairman na supporters na ƙasa, su waɗannan jihohin su za su zo su haɗu a gari kudu, gari ɗaya, ka yi kamfe. In na ga dama zai al'ami zai ce ina so.
Gaskiya Gaskiya ne.
Ko ba gane ba? Kaga wanda ya isa kenan zai zo tsaya, amma baka isa ba. Wanda ake so yanzu ai kaga yanzu kaman ƙwallon yanzu sukuwa, yanzu ba ana sukuwa ba? To yanzu wannan shekarar an sa sukuwa a budget na Najeriya na ƙasa.
Ana sukuwa.
Daji cewa shugaban nasu dajewar tasa ya dinga yi amfani yana national competition na ƙasa da sunan da kuɗinsa da abin da ana challenge ɗinsa. To yau gashi ga cewa ta kai su kuwa za a yi ta, an za ta cikin budget na ƙasa. Ai ya ɗauki masa da mutane sun ƙaru. To ai dole sai an nemi mai hannu da shuni wanda zai zama shine chairman.
Gaskiya an ƙaru.
Ko ba gane ba?
Haka ne.
Shine chairman na ƙasa na supporters. Kaga daga gida ai yanzu an zaɓi mutane ne suka zo suka yi zaɓe shekara 4, suka zaɓi shugaba. Idan bai musu daidai ba, za su sauke shi.
Za su sauke shi.
Kuma za su zo da wani abu na tsari na wani cewa ga abin da za a yi, ɗan litin cewa ba za a yi ba.
Ba zai yi ba.
Eh.
A'a.
Ba su suka zaɓi wannan?
Eh.
Kuma ka yarda da zaɓe?
Haka ne.
Idan suka doka ka a kotu ko kuma suka abin ɗinka, ba wani kai suka ce komai ba.
Ta.
Eh.
Ciyama, ana da dole fa mu dakata sai da daddare mun da mu yi da wannan magana.
Yanzu kamar yanzu bisa ai Na ce haka.
Saboda akwai maganganu guda biyu da za mu yi waɗanda gaskiya lokaci bai ba mu dama yanzu mu yi su.
Zaka ji, Al'amin, yanzu shine nake gaya maka cewa mutane na ƙasa ga baki ɗaya su ne ya kamata su yi wa kansu alƙalanci. Yanzu federation aka yi, ai zaɓe aka yi.
Zaɓe aka yi.
Kowace jiha ta zaɓe ne.
Kwarai da gaske.
Na fito aka zaɓe ni. Ai ba Kano bace kaɗai.
Ba Kano bace kawai.
Kuma kamfe na yi.
Kamfe kai.
Kuma sai da kawo ƙa'idar takarduna da komai da komai aka zaɓe.
Ka bayyana manuhohinka.
Eh, yawa.
To.
Mun da wani ga irin cigaban da zan kawo.
Gaskiya ne.
Eh, to amma yanzu kawai shikenan, ba ni ba da ko kuma sai a naɗa ne, ko kuma ina da son zuciya.
shi
Wani zai duba Da aka ji a cikin
Ai zaɓen da aka yi maka.
Cikin quality din za a zaɓi mutum kuɗi.
Shamsu, Ai dangane da wannan
Kuɗi kawai ne ciki.
Ai quality ba niga Niga.
zaɓen da aka yi mashi ciyama.
Kuɗi ne nuna.
A'a, Khalid, ba kuɗi ba ne. Ni yanzu misali na fito zan ce ai akwai wanda ke da kaifin ra'ayi cewa wannan in kuka zaɓe ba fa duka yan damba zai taimakawa ba. Kudu zai taimakawa ko arewa zai taimakawa ko gulma a ko kuma mai sassautaccen ra'ayi wanda yana son kowa zai iya fitowa ya ce da sa zai faɗi kuma irin abubuwan da zai kuma kai da kanka an ce wannan zaka ce a wannan gaskiya alhamdulillah ku zaɓe shi.
Tabbas, tabbas.
Shamsu, akwai magana guda biyu wanda in mun dawo da daddare, don wannan hira ba nan za ta tsaya ba. Ka san abin da nake so, ya ce akwai ci gaban da zai kawo.
Gaskiya dole sai mun
Ni dai ban ji lokacin da ya kamfe ba, ban ji inda ya kamfe ba, bai gaya mana ba. To za mu zauna ya faɗa mana ci gaban da zai kawo.
Alhamdulillah, tunda ciyaman na nan, insha Allah buri na zai biya, saboda akwai wasu abubuwa da yawa waɗanda more especially in magana ta bugo sai a kalli a ai ba tsari ne ba, ganin dama ne. Amma kamar yadda nake ce ma, idan suka hito daga bakin ciyaman, dole dole kowa zai yi salu da ya ce ya yarda.
Kamar yadda mun ka yi magana, za mu dawo an jima zai gaya mana waɗanne menene manifestos nashi, menene ci gaban da zai kawo a matsayin shugaban da shugabancin da an ka bashi.
To, zaka ji-
Sannan akwai magana ta biyu, wannan shine dangane da tarbiyyar 'yan dambe da kuma laihuhuka waɗanda su a dambe wannan laifi ne, wannan laifi ne, ga hukunci. Yana ɗaya daga cikin masu faɗa da wasu hukunce-hukunce da aka yi ma 'yan dambe. Za mu zauna tiryan tiryan dokokin nan, akwai waɗanda na riƙe ga kai, akwai misalan da zan kawo na hukunce-hukuncen da an kai wanda shi ya tada, wanda za mu dawo an jima. Yanzu muna dab da zuwa gidan dambe.
Za a zo da ni yan an jima din, saboda duk mafi yawan maganganun da ina goyon bayan su.
Kai ma kana da ƙorafi. Kana Ah, to na amshin shata hakke nan.
Goyon bayan ciyaman. Ai kamar ɗazu ciyaman ya yi bayani, ya ce a diba ɗan dambe ba lalle ne ka ce dole tunaninka.
Ai duk zaman da kai babu babu inda ka kalubalanci ɗan Liti duk hirar nan.
Na kalubalance shi.
A'a.
Na kalubalance A, na
Babu inda ka kalubalance, saboda haka ya an jima.
Duba Alamil, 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 idan ana magana ta ilimi ba magana bace ta ƙalubale.
Ya A ana yi.
Da aka ci abin da ake so, duk da mun taru nan gaba ɗaya da mu da ku, da kana gida kana bacci tunaninka ya za a gyara dambe.
Wannan shine tunanin kuwa.
Lissafin Idan aka zo da abu na gaskiya, to kar ka zo ka idan mutum ya warware ma zare da abawa, to ka yadda.
To shikenan.
Ai shi ni Shagon Diga yana challenging ko a social media, wasu kowa challenging.
Yana challenging ɗinka sosai, eh.
Kuma wasu ɗansu ma ya gani ya gani ya ce ai mahaukaci, wani ga ce a gaskiya ake faɗa. Shi da kanshi in ya challenging ina, wata rana zan kira in ce mai magana da ka faɗa gaskiya ne. Dan bana mantawa ya ce ai ya kamata a ce final, bai kamata a ce wani ya ɗauko hutu ko wani ya ɗauko wannan ba. Ya faɗa. Da ce to Shagon Diga, ban da sa magana da kake faɗa gaskiya ne. Kuma ya ma misali ya ce Ali Kanin Bello da Alasan an zo za a yi final, in dai za a yi za a cika. Na ce wallahi Shagon Diga gaskiya kake faɗa.
Za a cika, wannan gaskiya ne.
Ko ba gane ba?
Haka.
Ai kaga challenging yayi. Nace gaskiya ne, amma idan ka kula sponsor ɗin babu sponsor ɗin.
Babu wanda zai
Eh, yace kuma shi ma ya yarda.
Gaskiya ne.
Ko ba gane ba?
To dole muka biye ma chairman, za a kai har gobe a bari dai in an an jima.
Ai kana dinga tafiya a jahilci, amma kai kana adawa a'a. Ai yanzu kamata yayi ba ba magana mu je gidan da mu tsaya ni mu da kai mu.
Tunda dai ba yau za ka wuce Chairman, ina da tambayoyi ne wanda yanzu ba za
Ni kuma ciyama akwai wasu abubuwa waɗanda dama ya kamata a ce ya warware su, ga suna cike da buhu ne. Shi ya sanya ni nake na ji daɗin zuwan
Shamsu. Shamsu, in ka duba lokacin da aka ɗiban muna ya wuce har da minti 10. Saboda haka in an jima, in Allah ya kai mu ƙarfe 10 na dare, to za mu zo mu sake tattauna akan waɗancan maganganun da na faru. Ya ce an zaɓe shi, ya bayyana manuhohin shi, ni dai ban ji su ba. Za mu tambayi ɗan Liti ya gaya mana wane ci gaba ne zai kawo madambe. Sannan a'a, sannan Ya daɗe ana yin dokoki don tsabtace ita wannan harka, yana saba su gida ne.
Ni kuma zan yi bayanin.
Za mu zo ya gaya mana dalili, saboda zan ba dalilin dambe abin da Alƙanin Bello yana an ka yanke mai hukunci ya je Kano ya yi dambe. Mutane sun yi ta tambayar misa ɗan Liti ya karya wannan doka.
Gaba ɗaya ciyaman yana da hujja.
To insha Allah in mun dawo an jima zai muna bayani. Jama'a, ku huta lahiya, ku huta lahiya.